Ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da iko na sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, a wannan rana ta ainihin Talata, inda muka saba gabatar da darasi a cikin littafin La ilaha illallah ma'anaha shurutuha nawaqiduha fadluha. A yau shine darasinmu na huɗu daga cikin jeren giyar darussan da muke gabatarwa a cikin wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da karanta daidai da kuma yin aiki da daidai, ya kare mu daga kuskure da kuma yin aiki cikin kuskure. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya ƙara nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya a matsayinta na ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Kafin mu shiga karatu, muna da addu'o'i kamar haka. Addu'a ta farko, akwai Dr. Qasim, ɗaya daga cikin manya-manyan likitoci da ke nan Nizamiya Hospital. Ba zan manta ba, a bara gab da azumi, gab da sallah babban irin wannan lokacin, ya kawo mana ziyara a makaranta, kuma ya ɗau alkawari na wato ainihin shanu guda biyu, ya ce a yanka a rabawa ainihin ɗalibai a lokacin wato ainihin sallah babba. Kuma haka ya cika wannan alkawari. Ranar sallah ni da wasu yan uwa muka je aka karɓo wannan nama, an raba wa sama da mutum 500 ko wani abu makamancin haka wannan nama. Tun sati 2 da ya wuce yana fama da jinya da rashin lafiya. Yanzu haka har an fita da shi wato ainihin ƙasar Egypt domin wato ainihin duba lafiyarsa. Muna fatan Allahu subhanahu wa ta'ala jinyar da a tafi Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa yadda a tafi da shi a dawo mana da shi an samu nasara, an samu wato ainihin abin da ake nema. Abu na biyu, muna masa addu'a ayyuka da ya fara saba na alkhairi, Allah ya yi dubi da su wajen ba shi lafiya, kuma lafiya wacce take mai ɗorewa. Abu na biyu, sai addu'a wa ƙasar mu ta Najeriya. In mun lura, an fara kaɗa gangar siyasa. A yau an waye gari mutane suna ta sayan fom, wasu ci gaba da takara, wasu kuma neman sabuwar takara. To muna roƙon Allahu subhanahu wata'ala da sunayensa maɗaukaka da kuma sufofinsa waɗanda suke masu tsarki, muna roƙon Allahu subhanahu wata'ala ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Da yawa wasu muna son su amma ba alkhairi ba ne a gare mu, wasu kuma ba ma son su amma alkhairi ne a gare mu. Allah ya ce wato ainihin wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah ce da yawa kuna son wani abu amma ba alkhairi ba ne a gare ku, sharri ne. Wani abun kuma kuna kinsa, kuna kyamarsa, amma kuma wato ainihin sai ya zamo alkhairi a gare ku. Me dalili? Saboda wallahu ya'lamu, Allah shine wanda yake mafi sani, wa antum la ta'lamuna, ku ko ba ku sani ba. Da haka mu ba mu san wanda zai zama alkhairi a gare mu ba, Allah madaukakin sarki shine mafi sani. To cikin waɗanda suka ainihin yanki fom domin takara akwai Sanata Shehu Buba, a matsayinsa na ya yanki fom na takarar gwamnan jihar Bauchi. Wannan bawan Allah, duk wanda ke bibiyar mu, mun daɗe muna magana shi saboda ayyukan alkhairinsa da kuma wasu makiya addinin musulunci da suka taso shi a gaba ba don komai ba sai dai irin yadda yake nuna kishi na addinin musulunci, gine-ginen masallatai, tallafa ma da'awa. Kwanan nan mun ji a bakin Profesa Mansur Isa Yalwa, wani gari da suka musulunta kusan su 200, ya ba da kusan naira miliyan 50 ƙasa, ya ce a gina musu masallaci kuma a ɗauki musu liman da zai karantar da su addinin musulunci.
Ire-iren waɗannan ayyukan suna daga cikin abin da ya sa wasu daga cikin waɗanda ba musulmi ba a ƙasar nan suka tsane shi, har ma suke rubuce-rubuce a kansa. Ayyukan alkhairansa ba za su iya ƙididdiguwa ba wanda suka bayyana a gare mu. Ko nan da na shiga Nizamiya a cikin satin da ya gabata, na ga wani babban malami a cikin ƙasar nan yana jinyar ɗan uwansa a asibitin nan na Nizamiya. Ya ce min wannan sanata Shehu Buba shi ya ɗau nauyin wannan jinyar baki ɗayanta. To muna roƙon Allah ya ƙaddara masa alkhairi a cikin wannan takara da aka yanki fom. Allah ya sa ta zama nasara gare shi da al'ummar musulmi. Ayyukan da yake yi wa musulunci da musulmai da al'umma, muna roƙon Allah ya sa wannan ya zama sanadiyyar su ƙaru ba su ragu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da abin da yake shine mafi alkhairi a matsayinmu na wanda muka san alkhairansa, wanda yake mana da wanda yake wa addini. Ya zama wajibi mu yi masa addu'a da fatan alkhairi a cikin wannan takara baki ɗaya. Haka shehin malami Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami, kowa ya ga yadda shi ma malam yake ta haskawa da yadda yake ta zagayawa lungu da saƙo a cikin jihar Gombe, shi ma domin tsayawa takarar gwamna. Shi ma muna roƙon Allah ya bashi sa'a, Allah ya riƙo da hannunsa, Allah ya sa wannan takara ta zama ɗaukaka a gare shi da addinin musulunci da ma musulmi baki ɗaya. Ina za mu tashi, Malam Ibrahim Arama? Shafi na nawa? 10 daidai. Wa min me?
ومن أجل أمر بالجهاد.
O, daga ƙasa ɗin nan ko muna cikin yi lokaci yayi ko za mu tashi. Na a darasinmu na huɗu a cikin wannan littafi na la ilaha illallah ma'anaha shurutuha nawaqiduha, za mu tashi shafi na 10. Muna cikin bayani a gabar wa aslul ibadati wa qiwamuha alladhi la qiwama laha bidunihi. Lokaci yayi, amma mun dan koro karatu ciki, sai kuma lokaci yayi halinsa muka tsaya. Malam ya ce wa aslul ibada, asalin ita ibada, wa qiwamuha, da tsayuwar ibada, alladhi la qiwama laha bidunihi, da kuma abin da ba ta tsayuwa da waninsa, huwa tauhidu, shine tauhidi. Asalin abin da yake ibada da abin da ita ibada ba ta tsayuwa da waninsa, bi ma'ana ba ta tsayuwa sai da shi, to wannan abin shine tauhidi. Shine abin da idan ya tsayu, ibadarka ta tsayu. In bai tsayu ba, ibadarka ba ta tsayu ba. Allazi ursilat bihi rusul, kuma shine abin da aka aiko manzanni da shi, wa unzilat bihi kutubu, aka saukar da littattafai bihi da shi, wa min ajlihi, kai ta dalilin ma tauhidin nan ne, umira bil jihadi, aka yi umurni da yin jihadi, wa furida ala kulli fardin min al afradi, kuma aka farlanta shi akan kowanne ɗaya, shi dai tauhidin aka farlanta shi akan kowanne mutum ɗaya daga cikin ɗaiɗaiku. Shi tauhidi fardu aini ne, ba fardu kifaya ba, wajibi ne akan kowa. Idan ni nan na musulunta, ban ɗauke ma family na ba, an gane ai. Shine wa furida, aka farlanta, ala kulli fardin, akan kowane mutum ɗaya, minal afradi, daga ɗaiɗaiku. Akwai abin da in mutum ɗaya ya ɗauke ma saura, idan duk ba a yi ba ne aka taru cikin laifi. To amma shi tauhidi wajibi ne akan kowa, namiji da mace. Mai gida bai ɗauke ma matansa da iyalinsa. Haka dan an samu mutum ɗaya a familin ku yayi imani, bai ɗauke ma saura. Wajibi ne akan kowanne ɗaya daga cikin ɗaiɗaiku. Ina fata mun gane. Sannan wali ajlihi khuliqatid dunya wal akhirah wal jannatu wan nar. Mala ya ce wal jami'u lahu, abin da ya tattaro wannan duk bayanin da malam yayi na tauhidi, kalimatun khafifatul lafz, wata kalma ce mai sauƙin furtawa, khafifatul lafz, mai sauƙi wajen lafazi, tana da sauƙi ƙwarai, wato ainihin a lafazi akan harshe idan ka zo wa faɗanta.
Amma wasi'atul ma'ana, tana da ma'ana mai faɗi mai yawa. Amma akan harshe kalma ce mai sauƙin faɗi, za a ganta is very very simple. Ko yau mutum ya musulunta, ko da ya shekara 40 ba a musulunci ba, ana iya gaya mai a minti 1 kuma ya iya, saboda sauƙinta. Amma wasi'atul ma'ana, tana da faɗi da yalwa na ma'ana. Jalilatul qadri, sannan tana da girman matsayi, tana da girman matsayi. Eh, matsayinta babba ne. Mun yi bayanin matsayinta a nan gurin ƙarƙashin tambayar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi gurin Allah subhanahu wa ta'ala na cewa ya kamata a bashi wata kalma da zai riƙa wato tuna Allah da ita. Sai Allah ya bashi la ilaha illallah. To Annabi Musa yana ganin kamar la ilaha illallah ai gama garin kalma ce da kowa yana iya faɗanta. Sai aka gaya mai matsayinta da girmanta. Matsayinta ya fi sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu baki ɗaya. Wahiya, ita wannan kalmar ita ce la ilaha illallah. Gashi nan mana ya sa ta in bracket. Kalimatu shahada, ita ce kalmar shahada. Wa miftahu dari sa'ada, ita ce mabudin gidan arziki, gidan aljanna. Fa hiya aslud din, kuma ita la ilaha illallah ita ce asalin addini. In dai kaga mutum a musulunci, to la ilaha illallah ce ta shigo da shi. In ba ko ta nan ka shigo ba, to akwai sauran musuluncin ka har yanzu. Ina fata mun gane. Dan haka a ce wai wani musulunta i ba aibu ba ne, ba kuma abun suka ba ne. Ina fata mun gane. Asali ma abun yabawa ne, domin a musulunci Abubakar ma musulunta yi, Umar ma musulunta yi, Usmanu ma musulunta yi, Aliyu ma musulunta yi. Duk sahabban da kake ji ana faɗan darajarsu da matsayinsu, babu wanda aka haifa a musulunci in ba ƙanan, in ba sigaru sahaba ba. Ina fata mun gane. Amma duk wanda ka ji an yi musulunci da shi a Makka, to musulunta yi shi ma. Da haka wai a ce wane ya musulunta, kamar yadda wasu ke jifan wasu a ce wane tubabbe ne a musulunci, da wanda ya tuba da wanda aka haife shi a musulunci duk abu guda ne, babu wani bambanci. Kuma duk musuluncin kai ba kai Abubakar ba, to Abubakar ma musulunta yi, kuma su suka zo da musulunci. Umar ma haka. Akwai tarihi, tarihin musuluntar Usmanu, tarihin musuluntar Abubakar, tarihin musuluntar Aliyu, wanda kuma yau biyar da za ka yi musulunci ba kai saka wuce su matsayi ba. Ina fata mun gane. Da haka ba abun aibu ba ne, ba abun suka ba ne. Ina fatar muna fahimta. Ina ne wa ra'su amrihi, kai ita ce ma kan al'amarin addinin. La ilaha illallah ita ce ra'as a gangar jikin ɗan adam. Ina ne oga? Ina ne kai? Daga wuya zuwa sama shine kai. Shi yasa in aka yanke ka ba za ka rayuwa ba. In aka fille mutum kai zai rayu, amma za a yanke maka kafa, a yanke ma hannu, ka rayu. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma an yanke kai fa, an yanke ka gaba ɗaya. Ra'asu, shi yasa aka kira kai da ra'as, bi ma'ana shugaba na gangar jikinka baki ɗaya. Kuma kalli abubuwan da aka tara a kai: ido yana kai, ƙwaƙwalwa na kai, hanci na kai, baki na kai, kunnuwa suna kai. Za ka iya cewa kawai ɗan adam ɗin gaba ɗaya na nan ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. In ka cire nan ɗin, me ya saura? Duk sauran da ya rage yana karɓar umarni ne daga nan ɗin. Yanzu na ɗaga hannuna haka, gashi ƙwaƙwalwa ta ce ta ce ka ɗaga, ba hannun ne ya ɗaga kan shi ba. Sai da saƙon ya kai ma ƙwaƙwalwa ta yadda, sannan hannun ya ɗaga. Ina fata mun gane. To shi sa ita la ilaha ita ce ra'asuddin. Yadda kai ya zama uba a gangar jiki, to haka a addini la ilaha illallah ita ce uba. Anya ka gane kuwa arama? To ita ce uba. Idan ba ta, ba gangar jikin, babu addinin kwata-kwata. Kamar yadda in babu kanka ba ka, sai dai a je a rufe ka. To haka idan babu la ilaha illallah, da sallah da azumi da zakka da aikin haji, su ma ba su, don ba sa iya tsayuwa. Allah ya sa ana ganewa. Wasaƙu shajaratihi, kuma la ilaha illallah ita ce wato ainihin ginshiki da tushe na wato ainihin bishiyar musulunci. Musulunci kamar wata bishiya ce da take da rassa. Gare reshen, wannan reshen da ya gabas shine la ilaha, shine sallah. Wannan da i yamma shine azumi. Wannan da i kudu Shine wato ainihin zakka. Wannan da i arewa shine aikin hajji, an gane ai. To ainihin saƙu shajaratihi, tushen bishiyar wanda a kanta ne a samu rassan sallah, azumi, zakka, aikin haji, zumunci da sauran abubuwa. To asalin tushen ita ce la ilaha illallah, wanda daga gare ta ne aka samu rassan abubuwa. Saƙu shajaratihi kenan, an gane. Wa umudu fustanihi, sannan kuma ita ce ginshikin fustanihi, wato ainihin rufi, fila da aka gina musulunci a kai, an gane ai. To abin da ke riƙe da foundation din da ke da rufin fila din, rufin da ke sama, rumfar da ke sama ita ce fustan, an gane ai. To abin da ke riƙe da ita, umud, ginshiki, founder da ke riƙe da wato ainihin rufin, ita ce la ilaha illallah. Kamar yadda yanzu ba gama a masallacin nan ba, ba muna cikin rufi ba yanzu, ko ana ruwa ba zai cutar da mu ba. Me dalili? Saboda akwai rufi a sama. To meye abin da ya riƙe wannan rufin na sama? Wannan foundation ne, wannan gini. To abin da ke riƙe da addini da musulunci wanda i mai rumfa ita ce la ilaha illallah. Idan ka rasa la ilaha illallah, to kamar rufin nan a yaye shi ne. Kaga ba mu da aminci da ruwan sama, ba mu da aminci da iska, ba mu da aminci da abubuwa da yawa. To haka in ka kuskura ka bari ka rasa la ilaha illallah, to yanzu abin da ya rufe maka addinin ka ka rasa shi. Wannan duk mana yana bayani ne ka gane kima da matsayin ita kalmar la ilaha illallah. Ina fata mun gane. Ina ne? Wa baqiyatul arkan, mana ce sauran rukunai, wal fara'id, da farillai, mutafarri'atun anha, wato sun ainihin rarrabu ne. Mutafarri'atun anha, sun rarrabu ne, sun karkasu ne, anha, daga ita la ilaha illallah. Baqiyatul arkan, sauran rukunai, wal fara'id, da farillai, to dukkanin su mutafarri'atun, wato sun karkasu ne, anha, daga ita la ilaha illallah din. Bi ma'ana an fitar da su ne daga cikinta. Da haka ita ce asali, ka yi ƙoƙari ka zama ka samu asali, kana tare da asali. Sannan mutasha'ibatun minha, sannan suna ƙoshi ne daga gare ta. Ina fata mun gane. Mutasha'ibatun anha, mutasha'ibatun anha, suna minha, su sauran sallah da azumi da zakka duka suna tsotsa ne, suna ƙoshi ne daga gare ta. Ina fata mun gane. Idan ba ta, su ma ba su. An yi ana gane ha? Sannan mukammilatun laha, sauran abubuwa, farilloli, arkan, rukunai, mukammilatun, su masu cikawa ne, min ha, daga gare ta. Mukammilatun laha, masu cikawa zuwa gare ta ne. Ina fata mun gane, masu cika ta ne. Sannan muqayyadatun biltizami ma'anaha, an ƙayyade ita la ilaha illallah ta hanyar luzuntar ma'anarta, wal amali bi muqtadahu, da yin aiki da abin da take zartaswa. Wal amali bi muqtadahu, da yin aiki da abin da take zartarwa. Malai ce wa hadha al-amr, wannan al'amari, allazi khalaqahumullahu li ajlihi, wanda Allah ya halitta domin sa, bayyanahu subhanahu fi qawlihi, Allah matsarkaki ya bayyana shi a cikin faɗarsa, ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba mu halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mana. Suratu Zariyati. Wa qad awjaba Allahu 'alal mukallafi shahadata an la ilaha illa Allah. Allah ya wajabta akan mukallafi, wanda aka ɗora mai nauyi na shari'a, Allah ya ɗora masa wato ainihin ya ba da shaida Allah ilaha illallah, akan lallai ba abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wal amala biha, kuma yayi aiki da abin da ya faɗa. Qala ta'ala, Allah ya faɗa inda ya ba da wannan umarnin, Allah ya ce fa'alam, ka sani kuma ka nemi sani, annahu la ilaha illallah, lallai yadda al'amari yake ba abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafarar zunubanka. Kaga sai aka ce fa'alam, ka nemi sani, sai aka fara da ilimi. Da haka ita la ilaha illallah ana so mutum ya san ilimin ta tukuna.
Sama da yadda yake da buƙatar ilimin sallah da azumi da zakka da aikin hajji. To matsalar da aka samu mu kuma a yau, sai muka fifita ilimin sallah da sauran waɗannan ayyukan akan ilimin la ilaha illallah. Yanzu kafin ka samu gurin majalisin da tsura gundarin kalmar la ilaha illallah ake karantarwa da wahala. Amma za ka samu majalisi ana karantar da sallah, ana karantar da fiqhu da sauran abubuwa na ibadat, na mu'amalat, amma a ɗauki ita kalmar la ilaha illallah ɗungurungum a karantar da mutane ita, su gane cewa wai a musulunci suke koko a wajen musulunci suke, su gane cewa wai musulunci muke koko muna musulunci. Kasa akwai musulmi, akwai muna musulmi, akwai wato ainihin musulmi bi ma'anar kalma, akwai wanda shi ke danganta kansa da musulunci amma shi ba musulmi ba ne, saboda shi musulunci ilimi ne, musulunci aiki ne. Aikin ne zai tabbatar da kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba ne, ba wai da awa ce da ake yi a baki ba. Ina fata mun gane, aiki ne, aiki ne. To sai aka ce fa'alam, ka sani, ka tashi ka nemi ilimi. Yadda kake neman ilimin sallah, haka ya kamata ka tashi ka nemi ilimin la ilaha illallah. Wajibi ne kawai, wajibi ne. Wa kullu rasulin, kowane manzo, khataba qaumahu, yayi magana da mutanansa. Awwala ma khatabahum, farkon maganar da ya fara yi da mutanansa, kowane manzo da Allah ya turo, bi qaulihi, shine faɗin sa da yake cewa ubudullaha, sai ya ce ku bauta wa Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abun bauta koma bayansa. Duk manzon da Allah ya turo, farkon magana da yake fara yi da mutanensa sai ya ce ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bauta koma bayansa. Tauhidi kenan. Kaga ubudullaha ai al-isbatu ne, malakum min ilahin gairuhu shine annafi. Kaga lafazin ubudullaha daidai yake da illallahu, malakum min ilahin gairuhu daidai yake da la ilaha. Fahimtum? Wannan shine. Da aka duk manzon da ya zo cewa yake la ilaha illallahu ita ce farkon abin da yake fara gaya mutanensa. Farkon abin da yake fara gaya mutanensa shine la ilaha illallahu. Wa bin nafi wal isbati fil kalimati tayyiba, korewa da tabbatar wanda ke cikin wannan kalmar ta la ilaha illallahu, la ilaha illallah, ba'asallahu rusula. To da wannan Allah ya turo manzanni da kalmar la ilaha illallah, kore wanda ke ciki da tabbatar wanda ke ciki. Ina fatar ana ganewa. Wa hiya awwalu da'awatihim, ita ce farkon da'awarsu, li aqwamihim, ga al'ummominsu. Kowanne manzo in ya zo sai ya ce wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan. Allah ya ce haƙiƙa tabbas mun tayar ma kowace al'umma da manzo, ani ibudullah, manzon nan yana cewa ku bauta wa Allah, wajtanibu taghut, ku nisanci duk wani abun bauta wanda ba Allah ba. Kaga ani ibudullah shi ma nan in ka ɗauko annafi da al-isbat, lafazin ani ibudullah shine illallahu, wajtanibu taghut shine la ilaha, kai annafi kenan. Da aka yanzu tun nan malam zai zo ya kulla babi, ban buɗe maganar ba ne saboda za mu kai gare ta. Amma ita la ilaha tana da rukunai guda biyu ne, mu fahimta daga nan gurin. Tana da rukunai guda biyu. A matsayin ka na musulmi wannan ka riƙe su ka haddace. Tana da rukunai guda biyu, kamar yadda sallah tana da rukunai, azumi yana da rukunai, aikin hajji yana da rukuni. To la ilaha illallah ita kanta kalmar tana da rukunai. Me rukuninta? Shine annafiyu da al-ithbat. Rukunai ne guda biyu, ɗaya korewa, ɗaya tabbatarwa. To waɗannan rukunan, duk inda kaga aya ta zo da rukunin nan guda biyu, akwai korewa a ciki kuma akwai tabbatarwa, to ko kaga an rubuta la ilaha illallah ko baka gani ba, amma akwai tauhidi a gurin. Ka fahimci wannan. La ilaha illallah tana nan a gurin, tauhidi na nan a gurin. Waɗannan su ne rukunan la ilaha illallah guda biyu. Rukuni na farko annafiyu, rukuni na biyu al-isbatu, a kore a tabbatar. Me ake korewa? Duk wani abin bauta wanda ba Allah ba. La ilaha illallah, lokacin da ka ce la ilaha to ka kore shi, kowaye ko me. Lokacin da ka ce illallahu, to yanzu ka yi al-ithbatu, rukuni na biyu na la ilaha illallah, ka tabbatar da Allah shi kadai. Shi yasa nan da ka zo ka ce da Allah da annabawan suka ce da su ce ubudullaha, ku bauta wa Allah, Malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta koma bayansa. To nan an samu cikakken rukunin la ilaha illallah. An samu annafiyu, shine malakum min ilahin gairuhu. An samu al-isbatu, shine ubudullaha. Fahimtu? Nan da a ce wajta ubudullaha wajtanibu tagut, ani ibudullaha kai wajtanibu tagut. Lafazin ani ibudullaha shine al-isbatu, wajtanibu tagut shine annafiyu. An samu cikakkiyar la ilaha illallah. Ana ganewa? To mu ci gaba. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya kuma ya faɗa a cikin suratul anbiya'i, aya ta nawa? Aya ta 24. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin. Allah ya ce da manzon Allah, ba mu aiko wani manzo ba kafin ka, illa nuhi ilaihi, face sai mun yi masa wahayi, annahu la ilaha illa ana fa'budun. Face mun masa wahayi, ba wani abun bautawa bisa cancanta da gaskiya, ku bauta mini, inji Allah. Duk wani annabi da aka turo kafin zuwan manzon Allah, Allah ya gaya annabi ya ce ba mu taɓa aiko wani annabi ba face mun ma wannan annabin da manzon wahayi. Me wahayin? La annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Ba wani abun bautawa bisa cancanta da gaskiya in ba ni ba, in ji Allah. Allah ya ce ku bauta mini. Duk annabin da ya zo sai ya faɗi wannan. Sai dai kawai idan annabi Nuhu ne, to in aka ce la ilaha illallah sai a ce Nuhu rasulullahi. Idan Annabi Musa ne, in aka ce la ilaha illallah sai a ce Musa rasulullah. Haka sauran annabawan. Kai kuma yau tunda annabi Muhammadu ne manzanka, in ka ce la ilaha illallah sai ka ce Muhammadu rasulullah. Ina fata mun gane. Amma dukkanin annabawa sun zo da la ilaha illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illallah. Dukkan su haka aka yi musu wahayi. Shi yasa annabi Isa ma da wasu ke cewa Allah ne ko, shi ma maganar da ita farko a duniya mece ce? Ga gani? Maganar da ita farko a duniya, qala inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati. Yace inni Abdullahi, ya ce ni bawan Allah ne. Magana ta kare ko bata kare ba? Da haka maganar farko da annabi Isa ya fara yi shine yayi raddi wa kiristoci da suke cewa shi Allah ne ko shi dan Allah ne. Yace a'a, inni Abdullahi, ya ce ni bawan Allah ne. Ataniyal kitaba waja'alani nabiyya, an bani littafi kuma Allah ya sanya ni annabi daga cikin annabawa. Da haka in mun ce annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, mun faɗi abin da ya faɗa ne. Ina fata mun gane. To in Kirista ya ce da kai to ai kuma ai shi an haife shi da uwa amma babu uba, sai mu ce eh, Allah ma ya gaya mana a Qur'ani, ba wani abu ba ne. Allah yana da dama ya fa'alu ma ya sha, ya khluqu ma ya sha. Allah yana halitta abin da ya so, yana aikata abin da ya ga dama ne. Kuma ba akan shi Allah ya fara ba. Allah ya faɗa mana cewa inna masala Isa inda Allahi, misalin annabi Isa a gurin Allah ka masali Adamu, kamar misalin Adamu ne. Adamu ma bai da uwa bai da uba shi, har gwara ma annabi Isa yana da uwa, an san ta, an san babanta, an san mamanta. Ina fata mun gane, an san familinta, tana da zuriya, tana da family. Amma annabi Isa ma shi, Annabi Adamu ma shi bai da family, shi bai da uba, bai da uwa. Kawai khalaqahu min turabin, an halicce shi ne daga ƙasa. Sun maƙala lahu kun, sai Allah ya ce ka zama Adamu, kawai sai ya zama. Haka abin da ya faru kenan na annabi Isa, cewa ai ya zamo a Isa kawai ya zamo. Mahaifiyarsa kawai gaya mata aka yi, za ki samu ɗa yanzu, ba shawarar ki ake nema ba, umarni ne kawai. Kala kazaliki kala rabbuki, mala'ika ya gaya mata yadda ki ji maganar haka Ubangiji ya faɗa. Da haka ni ma ɗan saƙo ne, ba an neme ki shawara ba ne. Nan take sai ga ciki wata 9, sai ga naƙuda, sai ga haihuwa, sai ga ɗa. Shi yasa ba wai tsawon lokaci aka ɗauka ba, kawai Allah ne ya ga dama ya yi abu, ya sanya aya. Haka Allah ya sanya shi a matsayin aya. Da haka babu wani abu mai kulla kai. Ina fata mun gane. Allah ya yi Annabi Adamu ba uwa ba uba, ya yi Hawwa'u daga haƙarƙarin Adamu, Haka ne ko ba haka bane? Sannan yayi Annabi Isa kuma da uwa babu uba. Sannan mu kuma nan duk da kake ganin mu nan, mu kuma Allah ya halicce mu ta hanyar uwa da uba. Haka ne ko ba haka bane? Ta hanyar maniyi, ta hanyar maniyi. To ba kai mamakin maniyi ya zama dan adam ba, sai mamakin kuma Allah ya ce ciki ya zama, sai ya zama shine abu mamaki. Ai maniyi ma ya fi zama abu mamaki, tun da gashi nan ruwa ne, ruwan ma wulaƙantacce, kamar yadda Allah ya faɗa a wani gurin, wanda in yanzu ka fito da shi a rigarka, in wani ya gani ma sai ya ce da kai ka je ka wanke, ba zai sallah ba, ana kyamatar ka. Haka ne ko ba haka bane? Haka ne. Amma ya zama gashi nan kai ne wannan ɗan adam, daga nan ka fito. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an wa inna khalaqnahu wa inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. Daga ɗigon mani gashi an waye gari yau ka zama wata tsiya. Haka ga ɗan adam yana budawa, yana cewa mu za a yi wa kaza. To who are you? Bayan kai ne maniyin nan a shekara 100 baya, amma yi lokacin da baka kai ba kowa ba ne. Ina ne? Wa min ajli hadhihi al-kalima, ta dalilin wannan kalmar ne jama'a, khalaqa Allahu al-jinna wal insa. Ba an ce wa ma khalaqatul jinna wal insa ba? To dalilin la ilaha illallah, aiki da wannan kalmar, ba ibada bauta kenan ba. To ta dalilin ne da yasa Allah ya halicci mutane da aljanu. Wa min ajli hadhihi al-kalima, malam Faddi yana faɗe ne dan kaga girman kalmar, ka rika hararo girmanta a kwakwalwarka, ka rika hararowa. Wa min ajli hadhihi al-kalima khalaqa Allahu samawati wal ard. Ta dalilin ta ne Allah ya halicci, kaga girman sama, kaga girma da faɗin ƙasa. To dalilin la ilaha illallah ne Allah ya halicce su. Wa min ajli ha, ta dalilin ta ne iftaraqa an-nasu ila fariqain, mutane suka rabu zuwa gida nawa? Zuwa gida biyu. Fariqin fil jannati, wani kaso suna aljanna, wa fariqin fis sa'ir, wani kaso suna wutar sa'ir. Allah ka tsare mu. Dalilin ta ne, in ba don haka ba kawai da duk sai a ɗebe mu a yi wuta da mu ko a aljanna. Yadda shi yasa da kafiri shi tunda bai yadda akwai wuta akwai aljanna ba, shi yasa kawai kaga yana rayuwa yana cewa inna ma namutu wa nahya wa ma yuhlikuna. Kawai suka ce muna mutuwa muna rayuwa ne, babu wani aljanna ko wuta ko hisabi ko tashin alkiyama. Wai wa ma yuhlikuna, ba abin da ke kashe mu illa dahar, kawai sai zamani. Haka su a tsarin su kawai abin da ke kashe mutane kawai zamani ne. Haka babu wata wuta ko aljanna. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'asu, suka ce ba za a tashi ba, kawai za a yi ta mutuwa ne, amma magana tashin alkiyama babu. Allah sai ya ce ka gaya musu qul bala wa rabbi. Allah ya ce da manzon Allah ka rantse, ka ce musu ina rantsuwa da ubangiji na, la tuba sunna, wallahi sai an tayar da su. Summa latunabba'unna bima amiltum, sannan sai mun ba su labarin abin da kowa ya aikata. Sai Allah ya ce wa zalika ala Allah yasir. Kuma haka a gurin Allah abu ne mai sauƙi. Akwai sauƙi ko babu? Akwai sauƙi mana, akwai sauƙi. Wata mata ce shekaran jiya, likitoci haihuwar ta biyu, ba ta iya haihuwa da kanta. Su malam Gambo suka yi aune aunen su, suka ce ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Haihuwa ta ɗaya sai da a mata operation, haihuwa ta biyu sai da aka yi operation. To da ai haihuwa ta biyu, su malam Gambo sai su ba da shawara, suka ce a tsayar da haihuwan saboda yanzu ba ta iya haihuwa ta. Shi kuma operation, ai wannan aikin da ake a ciro ɗan, an yi ɗaya biyu, ai na uku, to akwai matsala. Suka firgita ta, suka gigita ta, suka tayar mata da hankali. Sai da ta zo har sallama da 'yan uwanta duk ta yi a matsayin wasiya, ciki ya kai wata 9, likitoci sun ce gashi gashi. Na ce ki ci gaba da addu'a, Allah ne mai saukar da mutum, wa zalika ala Allah yasir. Wallahi shekaran jiya ta haihu, ba asibiti, ba likita, ba kowa, ta haihu a gida. A gida da aka gaya ma likitan ya ce ba gaskiya ba ne. Aka a ce wannan patient ɗin taka ta haihu, ya ce yana mamaki, wai ya yi wani turanci irin Yana ganin ka babu ne da ba zai yi ba. Ai wa zalika ala Allah yasir. Musulmi ba ko musulmi ne bara kar ya kake wannan magana. Musulmi ne ba wani dama mana. Ai dama mafi yawanci suna da matsalar tauhidi in na cire ka a ciki. Ai dama haka ne ai. Ai suna da matsalar tauhidi. Akwai abokinmu nan, yaransa mata, Abul Banati muke ce mai, yaransa mata bakwai. To tsakanin ta huɗu ko ta biyar da kuka yi aune aunen ku sai aka ce namiji ne. Ya gama siyo kayan jariri namiji. Wani ciki ya kai wata 8, wata 9, kawai da aka zo haihuwa sai ya haifi mace. Baya na aka haihu, me aka samu? Aka ce mace. Ya ce a wannan magana banza ce. Ya dawo ya ce da likita wallahi ƙarya yake, a dai yi bayani. Likita ya ce wallahi mace ya aka yi ga result, an yi scanning na sati 2 da ya wuce ga abin da ya bayar, kaza ma ga abin da ya bayar, to ya aka haifi mace? Ce shi kam gaskiya da kai likitan ƙara, ko dai bai yi karatu gaske ba, ko kuma dai ya aka yi. Ka gani? To yanzu a nan waye samu matsalar tauhidi, likita ko shi mai haihuwa? Da haka ko meye, wa zalika ala Allah yasir. Allah shi tsarin Allah ba irin tsarin ka ba ne. Allah ne la yus'alu amma yaf'alu. Shi in yayi abu baya a tambaye shi dan me yayi kaza. Ina fata mun gane. Amma wahum yus'aluna, shi kuma yana tambayar bayi. Da haka likita ka gane cewa duk abubuwan da kake yi kawai da barbaru ne, wani ɗan ilimi ne da Allah ya san maka. In Allah ya ga dama sai ran da za a haihu sai ya canza tsarin. Wa zalika ala Allah yasir. Kai a tsarin ka dai kake kamar ba zai yiwu ba. A wanda kake ganin ba za ta iya haihuwa da kanta ba, a ranar da za a haihu Allah ya ga dama sai ya ba ta haihuwar cikin sauƙi. Ai ni ma ya faru da ni. Mun je an yi aune aune, matata ta faɗi ba lafiya. Da aka je asibiti a gama gwaje-gwaje, sai likitan ya ce wai a dawo, wai sai nan da sati 2, wai sai nan da sati 2. An dawo da yamma, da daddare kawai ta haihu. Kai likita wallahi. Bari in baka labarin abin da ya faru, ka yi haƙuri in baka garatu yadda yake. Abin da ya faru da plus da minus ɗin duk da aka sa ya ƙare, date ɗin da suka bayar ya cika ya ƙare, an ƙara naƙuda duk bata zo ba, an ƙara wajen kwana 7 a kai. Ran nan sai jiki ya rikici, muka ɗibi jiki muka tafi asibiti. Yace a ba haihuwa ba ce, sai nan da sati 2. Ya ƙara mana wani plus, ya rubuce rubucen shi, ya gwaje gwajensa. Malam, sun dawo gida da daddare, ni inda asibiti gurin mahaifinmu kawai sai aka ce wata haihu a gida. Na ce to kaga nan likita ya yi ƙarya. Eh, likitanci ya yi ƙarya. Wa zalika ala Allah yasir. Dan haka wa min ajliha iftaraqa an-nasu ila fariqaini, fariqin fil jannati wa fariqin fis sa'ir. Yanzu kaga likita nan da na ba da labarin shi consultant akan me? Akan ƙwaƙwalwa. Amma yanzu ga yadda ya tafi na ya tafi jinya, consultant ne akan ƙwaƙwalwa a nan Nizamiya ba sama da shi. To shi yasa ran nan da je asibitin na gaya musu, duk ga yaran nan likitoci ne a gurin. Na ce amma mai kuka fahimta da tafiyar Dr. Qasim rashin lafiya waje? Kowa ya rita bayanansa. Na ce in akwai abin da ya bayyana a ciki bai wuce tauhidi ba. Ku gane Allah ne ke sa rashin lafiya, Allah ne ke warkarwa. A ce dai mutum ya kai har consultant a layin likitanci, amma a ce yau ya rikice, Nizamiya ta fi ƙarfinsa, sai an tafi da shi waje. Kai ka san aikin Allah ne. Shi yasa ku da kuka san tauhidi, kuke da alaka da addini, ku riƙa gaya wa mutane gaskiya. Idan mutum ya zo ku riƙa nunar da shi ya koma ga Allah. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce wato ainihin wa idza maridtu fa huwa yashfin. Amma likita in ya rena ma hankali, in ka zo da jinyar ka ita maka faɗa, ita ma tsawa, ni wani abu ke damuna da su, damunka ita ma faɗa, sai ka kai ba takka ma tukuna ya kama faɗa, ba ta kiyaye ka'ida, ba ta exercise, waye mutu waye tashi. Ko ka zo da wani rashin lafiya ya zama chronic, isa ka a gaba.
Ita ma faɗa baka kiyaye doka. To kai kuma ran da aka maka, kai kuma kai ma doka ce, kai da kasan doka, kai ma doka ce baka kiyayewa. Nan wata ran mun zo mitin nan gurin Malam Gambo yana can yana shan ruwa. Mun zo nan mun taru za mu yi mitin, ga Malam Ibrahim can ya sani. Shiru shiru ba Malam Gambo, kowa ya haɗu. Sai na je in dubo shi. Wala ko da sai daga kawai ga drip, kawai ruwa yana tafiya, Malam Gambo bai masa ainihin da yake ba. Sai ka gani abin da muke gaya muku kenan, ku gane Allah. Ka gani ko? Ka ga mai sa mutane ruwa shi ma gashi ana sa mai ruwa. To idan kiyaye doka ne yasa kwastomomi suke zuwa gurinka, kai wata irin doka ce baka kiyaye ba, kai ma yanzu an sa maka ruwa. Sai ka gaya mana. Ka gani kawai ka'ida ce ta Allah, wa iyyam saska Allahu bi durrin fala kashifa illa hu. Da ku riƙa gaya mutane ita cuta jarrabawa ce daga gurin Allah. Komai kiyaye kuka in Allah ya ma sai jarabce ka. Sannan duk wannan abubuwa da kuke na gwaje-gwaje, su kuma duk kuna yin su ne a matsayin sababi, shi kuma riko da sababi ya halatta. Amma idan kana likita ka gamsu 100% wai ƙwarewarka, iya likitancinka, maganinka shi ke warkarwa, wallahi ka yi shirka. To an nan ba tauhidi. To mu koma karatu. Wa kalimatu la ilaha illallah hiya kalimatul ikhlas. Wannan kalma ta la ilaha illallah har yanzu ya riƙa zuwa a kwalwarka, ita ce kalmar ikhlas. Li'annaha tanfi shirka billahi, saboda tana kore shirka, tana kore shirka ga Allah azza wa jalla mai girma da buwaya. Wa tusbitu ibadata, tana tabbatar da bauta lahu ga Allah shi kadai, wahdahu subhanahu, bai shi kadai matsarkaki. Da kalma ce da take tabbatar da bauta ga Allah shi kadai, take kuma kore shirka. Ina fata mun gane. Fa hiya kalimatul ikhlasi, har yanzu ne ita ce kalmar nan ta ikhlasi. Ikhlasu tauhid, ana nufin tsarkake tauhidi, wa ikhlasul ibada, da kuma tsarkake ita bauta din. A tsarkake tauhidin, a kuma tsarkake ita ibada din. Wa tajannubi shirki billahi ta'ala, sannan kuma kalma ce da take nisantar da bawa zuwa ga shirka ga Allah Maɗaukaki. Wa hiya kalimatu taqwa. Har yau dai malam yana ci gaba da maka bayani, ina ƙara fasa maka kwakwalwarka ka fahimci girma da matsayin wannan kalma mai albarka. Malam ce wa hiya kalimatu taqwa, ita ce kalma ta taqwa, kama qala jalla wa ala, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce iz ja'ala alladhina kafaru, ka tuna lokacin da Allah ya sanya wa kafirai fi qulubihim, a cikin zukatansu, alhamiyyata hamiyyatal jahiliya, hamiyya kabilanci, an gane ai irin na jahiliya, hamiyya. In kaga mutum na kabilanci ko, to wannan jahiliya ce. Shi musulunci ina karantar da dunkulewa ne, babu maganar wane ba yare na ba ne, wane ba kaza na ba ne, a'a, wannan jahiliya ne. In ka ji ana magana wani Hausa zalla ko wani waye zalla, to wannan maguzanci ake so a mai da mutane. In dai ana magana yare ko ba addini ba, to za a koma maguzanci ne. Domin aka ɗau a ce Hausa zalla, Yarabawa zalla, Igala zalla, Ibra zalla, me yaran ka ba? Gade zalla, Bagi zalla, to za a koma kan maguzanci ne. Shi kuma addini yana magana du'a a yare a zo a kalli shi addinin. Inna dina inda Allahi Islam. Domin babu wanda in ka bi yarensa face sai ka samu yaren yana tikewa ne zuwa ga maguzanci. Hatta yaren Larabawa, in a ce za a zo a yi ƙungiya Yarabawa, Larabawa zalla, to in an ce asali ake so a bi, to za ka samu asalin bautan gumaka ne. To shi yasa abu na farko da Allah ya fara cire wasu abai, sai ya cire musu wannan kabilanci da wato hamayya, jin wato yare na ne, kabila ta ne, garin dan garinmu ne, aka cire wannan, bai cikin ajandar musulunci. Kamar yadda wannan gefe kuna inda ba shi ake kallo ba, babu laifi ku yi wata ƙungiya, ku yi wata kaza, amma a baya bayan bayan addini.
Addini zama shine number one da wato ainihin addinin musulunci. To ka tuna irja alal ladina kafaru, lokacin da Allah ya sanya makafirai fi qulubihim, a cikin zukatansu, alhamiyata hamiyatal jahiliya. Allah sai ya ce fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi. A wannan lokacin da waɗancan su suke kallon ƙabilarsu, yaransu, garinsu, Allah sai ya saukar wa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam natsuwa, sakina, natsuwa, wa alal mu'minina, da masu imani. Sai Allah ya saukar musu da nutsuwa a cikin zukatansu. Sai ya zama annabi da sahabbai Allah ya cire musu ganin hamayya, kabilanci ko san yare ko kabila. Allah ya cire musu, kawai kalmar musulunci suke kallo. Allah ya sauka musu natsuwa, sai ya sauka musu natsuwa, suna jin la ilaha illallah ta ishe su, Islam ya ishe su, annabi ya ishe su. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina. Bayan nan wa alzamahum, sai Allah ya lizumta musu kalimata taqwa, kalmar taqwa ita ce kalmar la ilaha illallah. Shine abin da yake gaya maka a nan, wa hiya kalimatu taqwa. Wa alzamahum, sai Allah ya lizumta musu, ya makala musu, ya manna a tare da su kalimata taqwa, kalmar taqwa. Wa kanu a haqqa biha, dama su suka fi cancanta da ita, dan su ne musulman farko. Ko ba haka ba ne? Yau in dai zan zama ni musulmi ne mai la ilaha illallah, kai kana jin kai musulmi ne mai la ilaha illallah, to wa ya fi cancanta da la ilaha illallah, musulmin farko ko musulmin ƙarshen zamani? Musulmin farko. Wa kanu a haqqa biha. Shi yasa ku kiyaye aqidar Rafida, aqidar Shi'a. Wai dan Shi'a yanzu so yake ka yadda shi musulmi ne, amma yana so ya gaya maka Abubakar da Umar ba musulmi ba ne. So yake yadda ka yadda da musulunci, shi yanzu yana kan musulunci mai kyau, amma musuluncin Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa, musuluncin su ba mai kyau ba ne. To ya za a yi gane wannan karatun bayan Allah ya faɗa game da wancan masu imanin na farko? Allah ya ce wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahlaha. Su suka fi cancanta da kalmar a farkonta, tun farkon zuwanta da dumi-duminta. Allah ya ce su suka fi cancanta ta. Kai, Allah ya ce ma su ne ma'abotanta. In ana magana yan gidan la ilaha illallah, in ba ga Abubakar da Umar a gidan ba, ai sai ka fita. To ta ina za ka shiga? Ai kai ba ka shiga gidan la ilaha illallah ba ka ga Abubakar ba, ba ka ga Umar da Usmanu ba, to ai ka fita kawai. Kai ma ka san ba a nan ba ne, wala ba a nan ba ne. Ai ka fita kawai ka canza gida. Man sani, ka fita a guje, wala ka nemi inda Abubakar da Umar yake. Abubakar fa ya rayu da manzon Allah a duniya, yana Abubakar da Umar sun rayu da manzon Allah a duniya, suna rayuwa da shi yanzu haka a barzakh. Ko ka ki ko ka so, in ka zo Madina har yau ga kabarin Annabi, ga Abubakar, ga Umar. To ya za ka yi? Ya za ka iya raba abin da Allah ya riga ya haɗa? Zai rabu? Ba zai rabu ba. Eh, Allah ya sa muna ganewa. Kun san muna karatun aƙida ne, dole sai an yi magana aƙidar wasu. Kasa abin da wani baya so kenan. Kaji ya ce yan Shi'a, to ai dole a faɗa aƙidar yan Shi'a ce, mu kuma muna kishiyantar ta. Aƙidar su ne zagin sahabbai, mu kuma aƙidar mu ne faɗan alkhairi da addu'a ga sahabban Annabi. In mun zo gaba dole mu yi magana. Su aƙidar su ne su soki Abubakar da Umar, mu kuma muna ce in mun ce Abubakar sai mu ce radiyallahu anhu, in mun ce Umar sai mu ce radiyallahu anhu, in mun ce Aisha sai mu ce radiyallahu anha. Wannan dole ne. Don haka daga cikin ayoyin da suka fito da matsayi da daraja ta sahabban Annabi akwai wannan ayar. Isa an kaje kana magana akan, kana karanta tafai da suke magana akan darajar sahabbai, zaka ga wannan ayar. Ku kalli abubuwan da suke ciki na kayan aiki da suke aiki wa sahabbai. Bari mu ƙara karanta ayar. Allah ne yana magana kafirci da imani. In ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata, hamiyatal jahiliya. Kaga wannan wani abin zargi ne da ake zargin wa kafirai. Sai za a faɗi a muƙabilin su, za a faɗi kuma su, sai aka ce fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina. A lokacin da ake magana Annabi da masu imani, ni ina nan, malami na nan, ƙungiyata tana nan, su masu zagin sahabban suna nan. In ana maganan masu imani na farko su waye? Sahabban Annabi. Ko ba su ba ne? Su ne almuminuna a farko. In ba su zama masu imani ba a zamanin, waye zai zama mai imani?
Da aka su Abubakar dai da Umar da Usmanu da Aliyu da baka so a faɗi sunansu, su ne muminan farko. To sai Allah ya faɗa a kansu, sai ya ce wa alzamahum kalimatat taqwa. Kalimatat taqwa ita ce kalmar la ilaha illallah. Yau kai wani ne ya baka kalmar shahada, ko dai ka san wanda ya baka ko baka sani ba, kalma dai baka aka yi. In ma tasowa kai kanka a musulunci, babanka ko kakanka ko kakan kakanka musulunta suka yi, akwai tarihin musulunta yaranku, sai dai kai in ka sani ko baka sani ba. To su ko Allah ne ya lizumta musu a gurin annabi su karɓa. Allah ne ya ce wa alzamahum, Allah ya lizumta musu kalimatu taqwa, bi ma'ana kalmar la ilaha illallah. Su kalmar su ma ba daidai take da taka ba, kai ba ka da wannan shaidar a Qur'ani. Kaga daraja ta farko. Na biyu, Allah sai ya ce wa kanu a haqqa biha. Bayan an lizumta musu, sai Allah ya ce kuma dama su suka fi cancanta da ita. Ka gane wani abu, kai yanzu in ka musulunta, in ma baka musulunta ba wannan oho, su kuwa su ne 'yan musuluncin, su ne 'yan la ilaha illallah, su ne suka cancanta, suka dace da ita. Yau kai ko ka musulunta ko kaka musulunta, musulunta ya wadatu, musulunci ya wadatu da su Abubakar, musulunci ya wadatu da su Usmanu, musulunci ya wadatu da su Hafsa da Aisha. Kai yau in ka musulunta ma ba a ma san adadin number ka ba. Su ko a lokacin suna da number. Ala inna khairan nasi ba'da Muhammadin wazirahu qudman summa Usmanul arjahu. Su suna da namba. Mafi alkhairin mutane bayan Annabi Muhammadu a wannan musuluncin, a wannan duniyar, a wannan zamanin na manzon Allah shine Abubakar da Umar, wazirahu kenan. Summa Usmanul arjahu wa rabi'uhum Aliyul khairi bil khairi munjahu. Su suna da namba. Annabi yana hawa minbari ya ce ala, ku saurara, Abubakarin fil janna, Umar fil janna, Usmanu fil janna, Aliyu fil janna, Sa'adu fil janna, Abdurrahman fil janna, fil janna. Ya lissafa ya riƙa nuna su yana cewa suna aljanna, suna aljanna, suna aljanna. Daraja ce ko ba daraja ba ce? Kai ko yau ko ka musulunta ba za a ga sunanka a Qur'ani ba, ba za a ga sunanka a hadisi ba, ba za a ga sunanka a ko'ina ba. Da haka in ka musulunta yanzu matsalar taka ce, ko kai musuluncin da kyau matsalar ka, ko kar ka yi naka ne. Su ko ga asar nan, ga ayoyi nan da in kana karantawa za ka ji an karanta asbabun nuzul, za a ce maka lokacin da wannan aya ta sauka Abubakar da Umar suna zaune a gurin. Lokacin da wannan aya ta sauka Abubakar da Umar da Aliyu da Usmanu suna guri kaza. A in ka karanta wata ayar sai a ce maka a ɗakin Aisha ayoyin suka sauka, wasu a ɗakin Hafsa, wasu a ɗakin Maimuna, wasu a ɗakin kaza. Kuma wai su kake so ka zaga. To har yaushe ka zama musulmi da musulunci ya san da kai da har kake ganin musuluncin Abubakar da Umar bai yi ba? A mu ba za mu yarda da wannan maganar ba. Da haka dole ne a gyara aƙida. Sannan aka ce wa ahalaha, bayan wa alzamahum kalimatat taqwa, bayan wa kanu a haƙƙa biha, sai aka ce wa ahalaha, su ne 'yan gida. Duk wanda ba su ba a musulunci ɗan karera ne, an kara shi ne, amma su 'yan cikin gida ne. Shine wa ahalaha, su ne ahalinta, ma'abotanta, 'yan gidanta. Eh, da su aka fara musulunci, da su aka fara, su ne bishiyar, su ne 'yan cikin gidan da aka fara da su, wanda duk wanda ya shigo su ya taras. Yasa ana maganan wa ya fara musulunta a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce maka Abubakar. A cikin gidansa sai a ce maka Khadija. A cikin matasa sai a ce maka Aliyu. A kaza sai a ce maka wane, a kaza sai a ce maka wane, saboda su ne wa ahalaha, su ne ahalinta. Ina fata mun gane. Amma mu yanzu ba a ma san adadin namban mu ba. An yi an gane? Babu da namba. An riga an cika an cunkushe. Yanzu nan duk wanda ke masallacin in za mu yi lissafi za mu san adadin mu. Amma yanzu kenan. Amma lokacin da aka kira yanzu aka ce kowa ya shigo ta windo da ta ƙofa ta sama da ƙasa aka cunkushe, muna iya sanin adadin mu? Amma a lokacin su ana ƙididdigawa, ana ƙirgawa.
Annabi zai gaya, a hadisi zai gaya maka annabi ya fara sallar juma'a da mutum nawa ne, annabi ya fara sallah ta kamsu salawat da mutum nawa, a ina aka fara yin sallah, a gidan wa aka fara yin sallah. Ina fata mun gane. An yi lokacin da annabi yana sallah da sahabbai mutum biyu uku, kafirai suna leƙowa suna jin sallar manzon Allah. Hatta irin su Abu Sufyan, shugabannin kafirai, sai su riƙa leƙowa su riƙa jin Qur'ani, saboda Larabawa ne suna jin ma'anar Qur'ani. Haka suke haɗuwa manyan kafiran. Ran nan sai suka kama junansu. Ashe wannan yana zuwa sai ya zo ta yamma, wannan ya zo ta kudu, wannan ya zo ta arewa. Kawai an gama karatu, sun gama sauraron Qur'ani za su koma, kawai sai suka haɗu suka ce to kun ga mu ne manya a garin nan, wallahi bi alƙawari mu daina zuwa. In ba haka ba, in mabiyan mu su gano muna zuwa sauraron Muhammadu, to wallahi akwai matsala. Suka yi alƙawari, kowa ya yi hannu aka yi mubaya, ba za a ƙara zuwa ba. Sai wannan da ya koma gida sai ce to tunda an yi alƙawari, mun san Larabawa da kiyaye alƙawari, ni bari in lallaba in je in ci gaba da saurara, na san ba wanda zai zo. Kowa sai ya rai wannan a zuciyarsa. Wallahi sai suka kuma kaciɗis. Guda cikin su ya ce to wai bi imani da shi mana kawai a huta. Ya ce suka ce kai wallahi ba za mu yi ba, ai muka imani mun gaza, ai sai a raina mu. Girman kai ba zai bari su imani ba, kuma gashi sun gamsu da abin da yake yi. Da haka sai da na Abubakar lokacin da ya